على رسول الله وصحبه ومن والاه. والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Alhamis, daren Juma'a, wato ranar Alhamis 30 ga watan Rajab a shekara ta 1446 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma shine 30 ga watan ɗaya a shekara ta 2025 a lissafin da ake kira miladiya. Darasinmu na 364 a karatunmu na littafin Umdatul Ahkam. Za mu tashi yau a hadisi na 8 a cikin babin ma yunha anhu min al-buyu a kitabul buyu'i, a babin da malam ya tara hadisan da suke magana akan irin nau'in cinikayya da aka hana, ko nau'i daban-daban na ciniki wanda ko saboda ana yin sa a jahiliya musulunci ya ɓata shi saboda illoli da suke ciki. Kuma alhamdulillahi muna tafe da hanyar da muke bi a karatun kowane hadisi, mu yi ƙoƙarin mu gano mecece illar da ta sa aka hana wannan irin nau'i na ciniki, gwargwadon abin da muka karanta na sharuɗan cinikayya. A hadithin yau da za mu tashi kansa shine hadithin Jabir ɗan Abdullah radiyallahu anhuma, da yake magana akan wasu nau'o'i guda huɗu ko biyar da aka hana na cinikayya, da malam zai karanto mana su yanzu. Bismillah.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المؤلف رحمه الله: الحديث الثامن عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن المخابرة والمحاقلة وعن المزابنة وعن بيع الثمر حتى يبدو صلاحها، وألا تباع إلا بالدينار والدرهم إلا العرايا. متفق عليه.
Na'am.
المحاقلة بيع الحنطة في سنبلها بحنطة.
Na'am. طيب. Wannan ina ga ba sai mun je na biyun ba, mawdu'insa daban. A hadithin Jabir dan Abdullah radiyallahu anhuma, shine Jabir dan Abdullah ibn Haram radiyallahu anhuma, qala naha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam anil mukhabarati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan wani nau'i na cinikayya ana kiransa al-mukhabara. Za mu bayanin me ake nufi. Wal muhaqala, da kuma al muhaqala. Wa anil muzabanati, haka nan yayi hani akan muzabana. Ita wannan mun tattauna akan ta darasin da ya gabata. Wa an bai'i thamarati hatta yabdu salahuha, haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani a sai da dan itace har sai, ma'ana kar ai cinikin, an yi hani kul aka sayar har sai yabdu wa salahuha, lokacin da gyaruwarsa nunarsa ta bayyana. Hudu kenan. Na biyar ya ce wa Allah tuba'a illa bid-dinari wa dirham. Duk da ke akan wancan din ne na hudun, cewa kada a yi cinikinsa, kar a sayar sai da zinare ko azurfa, ma'ana kar a yi da jinsinsa, illal araya, yawwa, sai abin da yake da alaƙa da Al'ariya, jam'insu shine al'araya, shi ma mustalah ne, duk za mu zo kansu. Don haka yau tattaunawar mu akan abubuwa guda huɗu ko biyar insha Allah ta'ala. Kowanne kuma yana buƙatar mu yi tarkizi, mu mai da hankali akan fahimtar me ake nufi da shi. Wasu, ko in ce dukkaninsu, wani nau'i ne na ciniki da buƙata takan sa a yi shi. To amma lura da cewa sun ƙunshi wani abu na illa ko sababi wanda za a samar da cutarwa ko ga mai saye ko ga mai sayarwa. Musulunci kuma shari'ar da ya zo da ita ta tsaftace mutane ne daga zaluntar junansu. Haka duk abin da yake za a samu cutarwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana shi. To daga ciki akwai wannan na farko, al-mukhabara. Al-mukhabara an gina kalmar akan wazanin mufa'ala. Mufa'ala yana nuna abin da mutum biyu suke yi ko ɓangare biyu suke yi. Wannan yana yi, wannan ma yana yi. Suna cewa an samu wannan kalma ne daga al-khubar. Abin da ake nufi da shi ne ƙasa, shine al-ard al-layyina, wadda take mai taushi, shi ake nufi da al-khubar, daga nan aka ɗauko. Alƙabilatu lizzar'i, wadda take da sauƙin ai noma a kanta, tana karɓar shuka kuma tana da sauƙin noma, ana cin nasara a noma a cikinta. Wasu kuma suka ce a amin al-khabir, daga lafazin al-khabir. Al-khabir shine man yuhsinu harthal ardi, duk wanda yake ya iya noma, manomi ƙwararre, ana kiransa mene? Al-khabir. Generally dama ma'anar shine mutumin da yake da ƙwararre a abu, masani, mai experience. Yawwa, to ana kuma amfani da ita akan ɓangaren noma kawai, wanda yake ƙwararre ne a noma ana kiransa haka. Wannan ta ɓangaren asalin kalmar kenan. Wasu kuma suka ce an samu asalin kalmar ne daga shi mukhabara, daga mu'amalar da aka yi da mutanen Khaibar, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da su cewa za su yi noma, a ba su iri su yi noma, sannan abin da aka samu a raba. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yi da mutanen Khaibar, Yahudawan Khaibar, wanda hadisin su ana kafa hujja da shi akan halaccin yin mu'amala ta noma ko ta kasuwanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Partnership za a iya yi, ba abin da ya hana kasuwanci da wanda yake ba musulmi ba, muddin kana da nutsuwa da aminci, dama da saye da sayarwa, ko ku yi kamfani ɗaya da kai da shi, duk ba abin da ya hana. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yi da Yahudawan Khaibar, ya ɗora musu cewa su yi noma, abin da aka samu kuma za a raba shi. To wannan shirin na noma, yarjejeniya ta noma tsakanin manoma da kuma mamallakan fili akan cewa abin da aka samu za a raba, shi ake cewa mene? Al-mukhabara. Al-mukhabara. Ana fahimta? Yawwa. Suna cewa ita ce al-mu'amalatu ala al-ardi bi ba'd ma yakhruju minha min az-zar'i. Ayi mu'amala, ayi yarjejeniya, ayi agreement akan wata gona. Abinda za a samu shine wani yanki na abin da ake fitarwa, aka noma kenan daga wannan gona. Ana fahimta? Ka thuluth, kaman thuluthi. Ce in an samu amfanin a raba kashi uku, zan ɗau ɗaya, ko kuma in bar muku kashi biyu. Ko rubu'i, shine kashi ɗaya Cikin huɗu, a raba huɗu, in ɗauki ɗaya, ku ɗau uku misali. Min al-ajza'il ma'luma. Hadithin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na mu'amalar da ya yi a aikace da mutanen Khaibar, Yahudawa, ya shafe wannan hanin da ya zo a wannan hadisin. Ana fahimta? Yawwa. Kun ga zahirin hadisin me yake hanawa? Irin wannan mu'amalar. Ka samu mai gona ko ka bashi iri, gona taka ce, shi yi aiki a kai. Duk abin da aka yi aikin kuma abin da aka samu sai a raba shi gwargwadon yadda kuka yadda, proportion ɗin da kuka yadda, ko one third ko one quarter ko rabi, duk yadda kuka yadda. Zahirin abun sai aka hana shi. Amma aikin da ko mu'amalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da mutanen Khaibar, su Yahudawa, malamai suka ce yayi naskhi, wato ya shafe hukuncin hanin nan da aka yi a wannan hadisi. Kaga kenan a ƙarshe me za mu tafi da shi? Ya halatta. An fahimta? Saboda aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ya zo a hadithin Abdullahi bin Umar a Bukhari da Muslim. Na biyu shine al-muhaqala. Al-muhaqala. To shi kuma suka fassara shi kafin nan a lugar Larabci daga al-haqlu. Al-haqlu shine mene? Al-mazra'a. Yawwa, gona ko kuma azzar'un shi kansa yin noman. Ya zo a hadithin Rafi' ibn Khadij radiyallahu anhu, yana cewa nahnu aktharul ansari haqlan. To nan yana nufin zar'an. Dan haka alhaqlu ana nufin mene? Az-zar'u ko makanu zar'i, duka yutlaqu ala al-amrayn. Yawwa. Suna cewa gashi nan kamar da yake a wurinku, wal muhaqalatu ma'khuzatun min al-haqli wa huwa az-zar'u wa mawdi'uhu, ko noman ko wurin da ake noman. Shi yasa daga cikin sunayen gona akwai mene? Mazra'a, akwai kuma mene? Al-haql. Yawwa. To me ake nufi da muhaqalan? Shi ma mufa'ala ne, bangarori biyu su yi wata yarjejeniya. To amma abin da ake nufi da shi a nan shine suka ce shine bai'ul hintati fi sumbuliha bi kailin ma'lumin min al-hintati al-khalisati. Mutum ya samu gonarsa da alkama a ciki, yanzu ana noman alkama ko? Yau. Da alkamar a ciki tana cikin zangarniyarta. Mun san sumbul ɗin alkama daban yake da sumbul na gero musamman. Ba ku gaya musu ba ko? Yawwa. Sun saba ɗauke wuta. Ƙarfe 7. A gama? Tsaye. A yi cinikin alkamar da take cikin zangarniya. Ai mun san dai zangarniya irin ta gero wadda ake cin tumu. Yawwa. To ta alkama za ku ganta ba kamar ta gero a tsatsaye ba, ita ta alkama sama take haka, inda ka san alkama. To tana cikin sumbulatta, sai a ce a yi cinikinta da wata alkamar wadda take an riga an buge ta, an fidda ita, an tsaftace ta daga yayinta, tana cikin buhu, an san kwano nawa ce. Sai a ce za a baka kwano 100 zazzaɓaɓɓiya gyararriya, kai kuma ka baiwa mai wannan da ya baka kwano 100 nan, ka bashi gonarka ko daga nan zuwa can. An gane, ko hekta 1 ko hekta 2 misali, ka ce to daga nan zuwa can duka za ka karɓe shi a madadin abin da za a baka kwano 100 ko buhu 3 ko 5 ko 10 ko 20.
An fahimta? Mecece illar a nan ta hani? Akwai jahala, akwai kuma me? Akwai riba. Akwai jahala, akwai riba. Jahalar ita ce shi wanda ke cikin sumbul ɗin ba a san ƙimarsa ba, ba a san kwano nawa ba ne. Kun ga ya zama bai'u ma'lumin wa huwa almakil bi majhulin, ko kuma bai'u majhulin bi ma'lumin. An sai da wancan wanda ba a san adadinsa ba, ba a san nauyinsa ba, ba a san kwano nawa ba ne, ba a san kilo nawa ba, an sai da shi da mai sananne, ko buhu kaza ko kwano kaza. To ne suka ce wannan shi ake nufi da mene? Almuhaqala. Saboda wannan jahala ne. Wasu malamai suka ce za a iya hango, za a iya sunsuno warin riba kuma a ciki. Ta ina riba za ta shigo? Al'ajinasur ribawiyya wanda suka zo almujma'u alaiha guda shida da suka zo a hadithin Ubada ibn Samit da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح. Haka ya faɗe su su shida. An riƙe? Shi yasa waɗannan su ne ake cewa mene? Al'ajinasur ribawiyya. Yawwa. Waɗannan duka riba tana cikinsu. Me ya ce a cikin hadisi? Ya ce mithlan bi mithlin, sawa'an bi sawa. In za a yi ciniki to a yi daidai wa daida. Kwano uku na wannan za a bayar, to kwano uku na shi za a karɓa. In dai jinsi ɗaya ne. An gane? In dai jinsi ɗaya ne. In wannan kayan abincin kenan. In kuma wannan kuɗin ne, shine az-zahabu wal fidda, zinare ne ko da azurfa, zinare da zinare za a yi musaye, to dole su zama daidai wa daida. To nan har kun san dai saɓanin malamai akan tattaunawa da suka yi dangane da mecece illar da ta jawo riba a waɗannan. Dangane da zinare da azurfa shine athamaniya, su ne price na kowane abu, saboda su ne medium of exchange da ake amfani da su. Su a matsayin menene su? Kuɗi ne su. Zinare kuɗi ne, azurfa ma mai kuɗi ne. Da su ake auna ƙimar sauran abubuwa. To wannan ita ce illar da ta sa akwai riba a cikinsu. Idan za ku yi exchange na zinare da zinare, sharaɗin shi ne ya zama su zama daidai wa daida, kuma yanzu yanzu an ya kuna na farko mithlan bi mithlin, shine sawa'un bi sawa. Daga cikin sharuɗin kuma an ya kuna halan, halan bi ma'ana an ya kuna al'aqdu fi majlisil aqdi, sannan kuma an ya kuna taqabudu kadhalika fi majlisil aqdi. Yanzu zaka bayar, yanzu za a baka. Kar a samu saɓanin bayarwa da karɓa, domin daga an samu saɓani to ya zama mai za a samu riba. Domin ita kasuwa ita take determining farashi. Kuna rabuwa yanzu farashi ya ɗaga ko ya sauka. To in aka yi tare da jinkiri kuma jinsinsu ɗaya, to an samu riba ta shiga ciki. Ribal fadli ake ce mata. An fahimci wannan? Yawwa. Amma inda a ce jinsin ba ɗaya ba ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce fa idza ikhtalafatil ajnasu fabi'u kaifa shi'tum. In jinsin ya sassaɓa, to shikenan ku yi cinikin ku yadda kuke so. Shi yasa kullum muke faɗin wannan, in ka riƙe wannan ka'idar, duk abin da yake shine medium of exchange, shine kuɗi ko? To in za ku yi canji, haka muke kiransa canji. In dai naira ne da naira, to bai halatta a yi fifiko a ciki ba wajen musayan da za a yi. Na baka naira 10,000, ka ban 10,000 take a yanzu.
An fahimta? Saboda notes ɗin ne suka canza, ce kana son 'yan 200 biyu ko kana son sabon kuɗi wanda kuke yin minted yanzu aka sabo yauwa. To in kana son wannan a baka shi daidai wa daida, za ka ba da tsofi a baka sabi, to kar a ƙara komai a kai. In aka ƙara komai tun da jinsinsu ɗaya, naira ce da naira, to an yi riba. An fahimci wannan? Haka abin da mutane suke in lokacin yawon sallah ya zo, ko za a ba sai mutum ya ce yana son sabon kuɗi, ko za a je ɗaurin aure yana son sabon kuɗi zai ba da sadaki. In ya je sai a ce to wannan sabon minted notes ne, 100,000 kake so, sai a ce to sai ka ƙara dubu kaza a kai, ko 3,000 ko 4,000 ko 5,000. To wannan haramun ne, domin me? Da naira ce da naira, value ɗinsu ɗaya. Amma in jinsin ya bambanta, da naira ce da dola, da naira ce pound sterling, da naira ce da euro, da naira ce da riyal, an fahimci abin? To wannan gwargwadon yadda kasuwa take tafiya, gwargwadon haka za a yi ciniki, saboda dama ba ƙarfinsu ɗaya ba, ba darajarsu ɗaya ba. Ana fahimtar wannan? Wannan ya halatta a sassaɓa. Amma karkace kawai saboda falalar sabon kuɗi da za a baka, ko kai naka tsoho ne, ko ka je na gidan mai ne, ko na kaza ne, na kaza ne, wannan in dai jinsi ɗaya ne to bai halatta a samu fifiko ba. Ana fahimtar wannan? To haka nan a waɗannan jinsin abinci da muka ambata wanda suka zo a wannan hadisi, to shi ma kar in dai har musaya za a yi gero kwano 3, to gero kwano 3. In bashi ne to an san bashi aka karɓa. Ba ni aran geron ka kwano 5, in nawa ya fito zan baka. In ka karɓa to haka za ka ɗauko shi ma ba bambanci sai ka bashi. An san wannan menene? Ba ciniki ba ne, menene? Bashi ne. Amma in dai sunansa ciniki, bai'i da jinsi da ɗaya a cikin jinsi ɗaya, to akwai riba a ciki in aka samu fifiko. Ana fahimtar wannan? Yawwa. To kun ga in mutum ya sayar da wannan alkama tana gona ba a yanke ta ba, tana cikin tana tsotsar ruwanta daga ƙasa, ba a yanke ba, a zo da wata alkamar kuma a buhu a ambata kwano kaza ce, ka karɓi wannan, mu mu karɓi wannan gonar ko hekta ɗayan nan na wannan gonar, to wannan shi ake cewa mene? Muhaƙala, bai halatta ba. Saboda me? Abubuwa biyu, wannan jahalar da kuma tun da jinsinsu ɗaya, an gane? Da ba jinsinsu ɗaya ba sai a yi zancen hatta ya buduwa salahuha, sai a iya cinikin. Amma tun da jinsinsu ɗaya to tilas ne a samu daidaito. To wannan ba a yanke an san kwano nawa ba ne, wannan kuma an san kwano nawa ne, kaga an samu aljahala. In ku aka yi canjin jinsi da jinsi, shi kuma za a samu mai riba. An fahimci abin? Wannan kenan. Kace wa hadha fihi jahalatu ma fi sanabili. Na ambata mana maganar Rafi ibn Khadijin ko wajen bayanin muhaqala. Wasu kuma suka ce a dangane da abin da ya shafi ko da ke ƙyale wannan na gaba shine mene? Al-muzabana. Muzabana mun gama da ita. Wa zai gaya mana me ake nufi muzabana? Tunda mun gama da ita. Darasinmu da ya wuce akan muzabana muka. Na'am? Yawwa, bai'u majhulin bi ma'lumin. Bai'u majhulin bi ma'lum. Haka a dunkule dai abin da yake an san awunsa, misali bai'u juzafin bi makilin, ko abin da yake ba a auna ba sai a saye shi da aunan ne, kamar har muka yi misali da dabino, dabino a sama ko akan icen dabinansa ba a yanke an san kwano nawa ba ne, sai a zo a saye shi da tamru, bai urrutabi ko yawwa bitamri, shine wanda muka yi zance. To wannan shine mene? Almuzabana. Eh, almuzabana. To wannan din Muzabana za mu zo mu ji in an zo zancen al'araya. Al'araya muzabana ce wadda aka yi rukhsa a cikinta. Za mu zo kansa shi insha Allah ta'ala. To sai ce wa an bai'i ath-thamarati hatta yabdu salahuha. Hakanan an hana a sai da wani ɗan itace har sai idan nunarsa ko gyaruwarsa ta bayyana, ma'ana ya kuɓuta daga wata musifa, ya kuɓuta daga tsutsotsi, ya kuɓuta daga ƙwari, ya kuɓuta daga fara, ya nuna, ya fara jaja-jaja. Wannan kuma mu manta ba, shi ma mun yi a baya ko ina jin darasi uku ko huɗu da suka gabata. Wa alla tuba'a illa bid-dinari wad-dirhami. To in za a sayar kuma kar a sayar sai da dinari da azurfa. Yawwa, ma'ana a sa kuɗi wanda yake mai thamaniya, mai maganar thaman, to da shi za a saya. Kar a sayar da wani abu min jinsiha. Ma'ana kar mutum ya sai da ɗan itacensa da wani ɗan itacen, kamar da muka ba da wannan misali. In dabino ne, to kar a sai da shi bitamri in yana rutsab sikinsa a sama akan bishiya, to baka ce ka ba da shi a baka busasshen dabino a cikin buhu aunanne, saboda wannan mai jahalar da take ciki. Hakanan idan mun yi magana shi ma akan idza kana karman an yuba bizzabibi. Alkarmu shine muka ce me shine mene? Al'inab. Yawwa, kana da bishiyar inabi, to kar ka sai da ita da busasshen inabi wanda ake kira mene? Zabibi. Ai mun yi zancen nan muku manta ba. Inabi danye ko koransa ko ya sunan shi wannan mai kalar baki-baki za a ce ko purple purple haka gashi nan da yawwa. To kowanne iri lokacin da yake ɗanyensa za ka tsotsa ka ji da ruwa, wani shi ake kira mene? Inabi, shine grapes. To ka ɗauki bishiyar in kana da nomansa sai ka ce kai wani zo mana ka sayar min zabibin nan naka. Zabib kuma shine busasshe ƙaiƙasasshen shi grapes in ya ƙaiƙashe, yawwa shine ake ce mene? Zabibi. To ba ni wannan zabibin ka ɗauki wannan gonar ta inabi, to bai halatta ba, saboda babu tabbacin in wannan inabin inda ya bushe zai kai ƙimar wannan wajen yawansa. La'alla abin da ake buƙata mai yawa ne kafin ya kai waɗannan buhunan na me? Na zabibi. Shi yasa aka hana. Ashe kenan shi kuma illarsa mece ce? Shi ma jahala ce, kuma zai iya akwai riba a ciki tunda jinsi ɗaya ne. Yawwa, ana fahimtar abin. Ina mai da hankali kan wannan maganar kowanne hadithi ko kowanne nau'in ciniki da aka hana, mu kiyaye illar da take ciki, saboda ita ce za mu iya kiyasi a wannan zamanin namu. Har na ba da assignment, na ga wasu sun yi ƙoƙari sun kawo nasu da nau'o'in cinikayya da yawa. Insha Allah in an gama tattarawa, la'alla za mu bi ta cikinsu mu gani, mu ga da ijtihadin da kowa ya yi da ƙoƙari ciniki iri kaza. Ya ga wani ya cika full scope, masha Allah, ko in ce A4 shafi 1.5, duk nau'o'in ciniki ya kawo wanda yake akwai su a wannan zamanin kuma sun yi tarayya a illa, ma'ana da wannan da muke karantawa. Dai shine babban abin da za mu samu na fa'ida na karanta wannan babin, mu ji menene dalilin da ya sa aka hana wannan da muhaƙala, muhabara ko muzabana. Kun ji sunayen kowanne sai an tsaya an fassara maka, kuma yanzu ba lallai zama ana irinsu ba. To amma menene yasa aka hana su? Shine jahala. Ana sayan ko ana ciniki, ana contract akan wani abu sananne da wani abu wanda ba sananne ba. To duk inda aka ce ga ciniki, abin da za a bayar da abin da za a karɓa ba jinsinsu ɗaya ba, amma kuma ko kuma jinsinsu ɗaya amma ɗaya an san adadinsa ko nauyinsa ko ki abin nan adadin kwanukansa, amma ɗayan ba a sani ba, to wannan bai halatta ba. An gane? Don haka ka je kasuwa gun arkomi kana son kaza a yi musanya da kaza, sai idan an samu mene tamathuli Ko yadan biyadin, sannan kuma ya zama in jinsin su ɗaya. In ko ba jinsin su ɗaya ba, to babu matsala dan an samu saɓani. Ana fahimtar abu? Duk abin da za a yi exchange, ka kula da wannan. In kuɗi ne shi ma, kuɗi da kuɗi, to a samu daidaito. In ko kuɗi ne da wani abu, to babu laifi. Yanzu duk wannan rikicin da ake ta yi akan abubuwa da suka shafi harkar karɓar ko bashi a banki, ko bankin noma, ko bankuna dai generally, ko kuma bankin bashin sayan gida, mortgage, ko duk ai ana zance akan a meye hukuncin su baka kuɗi ka sayi gida kuma ka biya da ƙari. Tun in dai kuɗi aka baka, to yayi laifi ne, haramun ne. Amma da za su sai gidan ginanne sai su baka, an fahimta? To wannan ya halatta ko sun ƙara maka wani abu, domin exchange aka yi tsakanin kuɗinka da kuma gida ginanne da aka miƙa maka. Hakanan kana son bashin, kana son car loan, in cash aka baka, to bai halatta a ɗora maka wani abu ka biya cash ƙari ba. Amma bankin, in banki ne kake son car loan a gunsu, su sai motar su mallake ta, a rubuta sunansu, wannan motar ta banki kaza ce, kai kuma sai ka zo ka ranci mota, sai ka biya kuɗi ana cirewa albashinka. Wannan ya halatta ko sun ƙara maka wani abu a kai. Saboda me aka kalla? Exchange ɗin an yi shi ne tsakanin me? Kuɗi da abin da yake ba kuɗi ba. To duk inda aka saba a jinsi, ya halatta a samu tafaduli. Shikenan, ka'idar da ake so ka gane a ɓangaren ciniki. Amma in dai jinsi ɗaya ne za a yi, to sunansa musanye ko? To musanye dole ya zama mai yadan biyadin, mithlin bi mithlin, sawa'un sawa. Amma daga an samu saɓanin jinsi, to ya halatta fa bi'u kaifa shi'tum. Kowanne a duba determinants na kasuwa, menene yau farashin kaza, nawa ne a kasuwa. To kawai ka ɗauko kuɗi irin wannan kawai sai ka ce, a ni na sha wahala kaza a kai, na sha wahala, don haka za ka ƙara min kaza. Wannan duk ya halatta. An fahimci abin insha Allah. Yawwa. Wannan ita ce babbar fa'idar karanta wannan babin kuma da yin ƙiyasi akan halin da mutane suke ciki, tare da lura da ƙa'idoji kafin haramta wani abu, a bi a tabbatar da cewa waɗannan abubuwa akwai su na illoli. Don a yanzu a zamanin nan akwai abubuwa da yawa da suke fitowa sabi. Yana da muhimmanci malamai da suka san waɗannan ɓangarori da kuma waɗanda suke magana a kai, ya zama cewa sun yi ƙoƙari sun binciki maganganun malaman zamanin yanzu. Idan malaman zamanin yanzu, akwai hay'at na fatawa a ƙasashe daban-daban, malaman musulunci sun tattauna abubuwa da yawa. Ka yi ƙoƙari ka riƙa bibiyar waɗannan fatoyi kana karantawa kafin ka ce wani abu a zamanin yanzu akan waɗannan abubuwa, saboda Islamic finance ya buɗaɗa yanzu a wurare da yawa, kuma ana karatun digirinsa a jami'o'i, kuma akwai damar ya tafi da zamani. Yauwa, a tafi da zamani a cikinsa, saboda rayuwar tamu tana da alaƙa da zamanin da muke ciki. Amma kullum ba za mu rabu da wannan usul ɗin ba, wannan hadisan da littafanmu na fiqhu ɗin nan na gida su, kun ga shuruhin muktasar, abin da Allah ya ajiye a ciki na ilmomi suna da yawa. Sharhohin da malaman mazhabar Malikiya suka akan sharhin Mukhtasar Khalil, akwai ka'idoji da yawa na cinikayya da in ka san su, to kawai applying ɗinsu za ka yi a zamanin yanzu. Amma ba a san su ba, sai ka yi ta buge-buge ko ka riƙe zahirin wani abu, alhali akwai abin da ya kamata a ƙara bincikawa a cikinsa. Allah ya samu dace. Ina muke? Yawwa. Wa alla tuba'a bid-dinari, ko ai illa bid-dinari wad dirhami, sai ce illa al-araya. To sai al-araya, sai aka yi wannan illa harafi ne na istithna'i, ko bin wani exceptional hukunci za a kawo. Araya jam'in al'ariya ne. To malamai shi ma sun yi saɓani a kan fassarar ita al'araya. Zan karanto mana wasu abubuwan da malamai suka ambata don fa'ida. Suka ce al'ariya An yushtara ar-rutabu ba'da buduwi salahihi ala an-nakhli bitamrin ala al-ardi. A saida dabino da yake saman bishiyar dabino, a sai da shi da dabino tamri, wato busasshe, ba wanda yake ɗanye ba. Wannan ya kama da me? Yawwa, shine mene? Muzabana da aka hana. To ita ariyar maslahar abinci ce take sata. Suna cewa fayu'tiya thamaratan nakhlati lil muhtaji, sai a samu wani mutum saboda tsananin buƙata, bai yi noma ba ko bai samu amfani ba, kuma ba shi da abinci a yanzu, kai kuma kana da dabinan sikinsa yana sama. Ana fahimta? Sai ka ce ka bashi, kamar da wasu suka suranta a fassarar da al'imam Malik ya barin karanto mana na al'imam Malik. A wurin al'imam Malik, kamar da a nan gaba za mu ganta, Malam Ibnu Daqiq al-Idi ya kawo mana wannan, tana cikin littafin a wurinku, shafi 4 ko 3 nan gaba. Ya ce a wurin Imam Maliku abin da ake nufi da al'ariya, ya ce suratuhu an yu'riyar rajulu ay yahaba, shine mutum ya ba da kyautar samarata nakhlatin aw nakhlatin, gindin dabino ɗaya ko gindi uku ko huɗu ko na wani area ta wata bustan, sai ce bawan Allah, saboda na ga yadda kuke wahalar cin abinci da kai da iyalanka, na baka dabinon da ke cikin wannan gindi ɗaya, biyu, uku, hudun nan na bar maka. Ana fahimta? Sannan thumma yatadarraru, sai shi mai gonar ya zama yana cutuwa bi mudakhalatil mawhubi lahu, saboda yawan shige da ficin da wanda aka baiwa kyautar yake yawan yi. Yau ya zo, gobe ya zo, gobe ya yanko, an jima ya sake yanka, sai ka ji kai yana tattake maka wasu abubuwa akan hanyar shigarsa gonar. Ana fahimta? Yawwa. Fayashtariha minhu, sai ce kaga, maimakon ka dame ni da wannan shige da ficin, ka sayar min wannan kyautar da na baka ta cikin ta kan wannan bishiyar, ka sayar min ita bi khamri bi tamrin, da dabino, ina da shi a gida kintsatse a cikin buhu, zan ɗauke shi in baka, da Allah ka daina yawan dawo min kana shiga. Kun fahimci abin? Kun ga shi ya bashi, amma saboda yawan cutuwar da yake na shiga gonar ya yanko yau ba, tunda bai gama nuna ba, ballantana a yanke shi lokaci guda. To yau zai zo ya tsinka, gobe zai zo ya tsinka, sai ci kaga, da ka zo ka dame ni wannan, bar mun shi haka, ni na sayar maka shi da dabino, ko zan saya kai abunka, ba na sayar maka ba, ka sayar mun wannan abin da ke saman da dabino, gashi zan baka, saboda ka je ku ci abinci, saboda ba ku da abinci. To yin wannan shi ake cewa mene? Al'ariya. To wannan hala ne, exceptional hali ne na muzabana, saboda larurar cin abincin aka halatta ai wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haddade shi bi khamsati awsuqin, kada ya wuce ausuqi 5. Kun ga wannan illar aka kalla ta maganar buƙatar abinci, shi yasa aka takaita shi. Ba dan haka ba, inda ya halatta to ai ba a iyakancewa mutum abin da zai saya. An fahimci abin? Allah sa kun gane. Ka iya cewa al'araya menene? Togaciya ce daga muzabana. Kun gane? An fahimta? A wurin al'imamu Shafi'i shi kuma wannan kuma abin da malam ya ambata, al'imam Malik ya ambata fassarar ariya, ita ce abin da ya gani a Madina, abin da mutane suke. Kuma kun ga Madina garin dabino ne, kuma abin nan ya ga haƙiƙanin yadda wannan abu yake a wurin tabi'ai, tunda shi yana cikin atba'u tabi'in, ya ga 'ya'yan sahabbai abin da suke aikata. Kuma yana daga cikin abubuwan da al-Imam Malik yake kafa hujja da shi a babin abin da ake kira amalu ahlil Madina. A wurin al-Imam Shafi'i kuma ya ce bai'ur rutabi ala ru'usin nakhli bi qadri kilihi ko kailihi, kai bi qadri kailihi min at-tamri khirsan ko kharsan, wato A sai da dabino da ke saman bishiya bi qadri kailihi, sai a kimanta kwano nawa ne a saman, sai a kimanta a ce to za a yi kintace, shine kharsan. Yawwa, za a yi kintacen kwano nawa ne, amma ya ce fi ma duna khamsati ausuqin, abin da bai kai ausuki 5 ba ko bai wuce ba. An gane? Kun ga dai shi ma ma'anar kusan ɗaya ne. Waccan dai fassarar bambancin shine wannan shigo da kyauta da aka yi da kuma saye abin da aka yi kyautar daga wurin wanda aka baiwa kyauta, shine wanda Imam Malik ya ambata. Ana ganewa wannan dai a dunkule shine araya jam'in al'ariya, wanda istithna'i ne daga mene al-muzabana. To duka in ka kalli illar waɗannan abubuwa menene a cikinsu? Illar dai tana nan akan jahala da kuma riba. Yau abin da yasa aka hana shine jahiltar gwargwadon wannan da gwargwadon wancan da kuma abin da zai iya kaiwa riba, tun da jinsi ɗaya ne aka sai da shi da jinsinsa, jinsi irinsa. Allah sa ana fahimta. Yawa, to wannan shine a dunkule abin da ya ambata a wannan babi. Daga cikin abin da Malam Albassam yake faɗi, ya ce wa min al-mu'amala wa min tilka al-mu'amalat ar-raji'a, ku duba shafi na gaba, ar-raji'ati ila al-jahala, daga cikin mu'amaloli da suke komawa zuwa ga jahilci wa ila riba da kuma riba, su ne waɗannan al-mukhabara wal muhaqala allati hiya ibara an bai'il habbi fi sumbulihi. Shi muhaqala shine a saida ƙwaya a cikin zangarniyarta, bi habbin min jinsihi, da ƙwaya wadda jinsinsu ɗaya wanda yake kuma ba a san girman gwargwadon ba, ma'ana wannan an san shi, wancan kuma ba a san shi ba. Kun ga dai mun san bambanci, duk abin da ke cikin zangarniya ai kaga ba a san na in an yi casa kwano nawa zai kai ba a sani ba. To ka saye ka ba da shi a baka aunannen kwano, ai kaga akwai jahilci, an yi cinikin abin da yake sananne da abin da yake ba sananne ba. To wannan kuma shi ke haifar da me? Zai haifar da a samu riba. Don haka da wannan jahala din ya zama haramu. Shine ke cewa fahuna juhila ahadul iwadaini, a nan wurin kun ga an jahilci ɗaya daga cikin abubuwan da aka yi musanye a kansu, li'annahu masturun bi auraqihi wa tibnihi, domin da ganyensa da kuma kwansan da yake ciki ya zama ba a san ainihinsa ba. Wal jahlu bi dhalika yuqi'una fi ribal fadli, in ko muka jahilci haka kuma muka yi cinikin a haka, to zai aukar da mu a samu ribal fadli. Kun ga kenan dai jahala ce da take kai mu zuwa ga mai riba. Don haka duk waɗannan illoli guda biyu akwai su a waɗannan nau'o'i na cinikayya, mukhabara da muhaqala da muzabana kamar yadda ya gabata. Don me wannan ka'ida ina so ku riƙe ta, ga ta nan ya kawo dalilin da yasa na karanto wannan wurin kenan. Malam yana cewa li annal jahala bitamathuli kal ilmi bitafaduli fil hukmi. Ku ja mata layi sai ka riƙe ta ka fahimce ta. Me ake nufi? Li annal jahala bitamathuli, domin jahiltar daidaito a cikin abubuwa, kal ilmi bitafaduli fil hukmi, kamar a ce ka san cewa ɗaya ya fi ɗaya ne, tunda dai ba ka da yaƙini akan daidai wa daida suke, ashe kenan kamar ka san cewa ɗayan ya fi ɗaya. Don haka in dai al'ilmu bitafaduli haramun ne kamar yadda yake a cikin al'ajinasun ribawiyya, to aljahlu bitamathuli shi ma menene? Sababi ne na haram. Kun gane abun? Na faɗa da larabci, kun gane? In dai ilimi kasancewa abu kaza ya fi, misali, bari mu faɗa da misalai za ku fi gane. A sai kwanan gero 4 a ba da kwanan gero 3, in dai an sani wannan ilimi ne bitafaduli ko ba ilimi ne bitafaduli ba, to tunda jinsinsu ɗaya ya zama mai riba, tunda ko riba ne ya zama haramu. To in ka zo za ka sai da abin da yake ba a san gwargwadonsa ba, A yi musanyansa da abin da an san gwargwadonsa. Kaga an samu aljahlu bitasawi wa bitamathuli, baka san ko daidai wa daida suke ko ba daidai wa daida suke ba. To wannan rashin sanin naka na daidaituwarsu kamar ka san cewa ɗaya ya fi ɗaya ne. To tun da kuwa sanin ɗaya ya fi ɗaya riba ne, to jahiltar daidaituwarsu ma riba ne. Ya bayyana? To ku riƙe da larabcinsa, li'annal jahla bitamathuli kal ilmi bitafaduli fil hukmi. To mu je ya ce wa mithl al muhaqala al muzabana allati hiya bai'u at-tamri ala ru'us an-nakhli bi tamrin mithlihi, fama yuqalu fil awwal yuqalu fi hada. Duk abin da aka faɗa a wancan to shi za a faɗa a wannan. Wastuthna min dhalika mas'alatu al araya, amma an yi istithna'i, an yi togashiya akan mas'alar araya, ita kuma bi shurutiha, da sharuɗanta, lil hajati ilaiha wa ta'ati insha Allah ta'ala. To amma tunda akwai hadisin arayan zai zo mana nan gaba, in kuka duba babi musamman malam yayi a littafin nan gashi can, ku buɗe shafi ɗaya kawai za ku gani. Ya sa babul araya ko? To da bayanin meye arayan za mu, yadda muka faɗa yanzu za mu sake nanata shi, mu kuma yi bayanin sharuɗan araya, yaushe ake halattawa. Tunda mun ji cewa muzabana ce aka yi togaciya, to za mu ji menene sharuɗan halaccin al'araya a darasinmu na gaba insha Allah ta'ala, ko wanda zai bi bayansa. Allah samu dace. To mu je ma yustafadu min alhadith. Na farko, annahyu anil mukhabara wal muhaqala wal muzabana. Mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan wannan nau'o'i guda uku na cinikayya. Mukhabara mun ji saboda hadisin halaccin ko aikatawar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, mukhabara ana nufin muzara'a ta halatta. Akwai abin da na manta ban ambata mana ba, bambancin mukhabara da muzara'a ko? Yawwa, suna cewa muzara'a ita ce al'amalu fil ardi bi juz'in min al-kharij minha, ayi yarjejeniya akan wata gona za a ba da wani juz'i na abin da aka noma a ciki, wal bidhru min malikil ardi, amma irin shi mamallakin gonar shi zai ba da iri. Gonarka ce, ka ɗau iri ka bayar, sai wani ya yi noma a ciki, shi zai yi noman, ba kuɗi za ka biya shi ba, komai shi zai ya gyara kayan ya komai. A ƙarshe sai ku raba daidai gwargwadon ittifaƙin, gwargwadon faɗin gonar, gwargwadon yawan irin da ka bayar, gwargwadon wahalar aikinsa. Sai ku lissafa ku yi agreeing, shi ya ɗau kaza daga cikin kayan amfanin, kai kuma ka ɗau kaza. In ya zama irin daga gunka yake, shi ake kira muzara'a. Ana fahimta? Ita kuma mukhabara ita ce kamar haka ɗin ne, yarjejeniya akan abin da aka noma za a raba shi, amma kuma shi mai aikin shi ya zo da irinsa, kai gonar ce kawai taka. Wannan shi ake cewa mene? Mukhabara. Ita kuma muzara'a ita ce in daga wurinka irin yake, in kuma ba daga wurinka irin yake ba, shi mai aikin shi zai zo da irin, to shine mene? Mukhabara. Ana fahimta? To wacce ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da mutanen Khaibar? Ita ce wannan mukhabara. Irin nasu ne, amma ƙasar tunda an fi ƙarfin su an karɓe ta, an yaƙin Khaibar, ta zama mallakar musulmi, an gane? To sai aka bar su a gurin dan su ci abinci. Ku ga adalci irin na musulunci. Yaƙi fa aka yi, aka fi ƙarfinsu aka karɓa, ta zama ta musulmi. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku zauna ku ci gaba, tunda yanzu sun yadda za su ba da jizya, da kuwa suna jiji da kai. Yawwa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri bai kore su ba. To sai a ce to zaman da za ku yi a nan, za ku yi noman ku, kuma idan kuka yi noman abin da kuka samu to za ku ba da rabinsa, za a zo a ɗauka rabi kuma ku je ku ci. An gane? Kamar wata jiziyar ce, tunda ana ba su kariya, Kuma an hana wani ya zo ya yaƙe su, tunda yanzu kafiran amana ne su. Dama an ka je Khaibar ka gani, bara lokacin aikin haji na je na ga, in ka ga wurin yadda yake, wuri ne mai ni'ima. Yahudu ya san duniya, ya san daɗi. Eriyar gaba ɗayanta kyan noma, ka ga dabinai duhu lub lub lub. Tun wancan lokacin har yanzu haka wurin nan yake da dabinansa da komai. To sai suka su dama sun karanta a littattafansu cewa annabin ƙarshe, tun lokacin da Titus, gwamnan daular Rumawa, a 70 of the common era, shekarar wannan ta miladiya da muke ciki, ba yanzu muna 2025 ba, to lokacin tana 70, shine lokacin gwamnan Titus da suka ci ƙarfin Falasɗin, tana ƙarƙashinsu. To sai ya koro duk Yahudawa daga Falasɗin, ya kore su. Da suka bazama shine wasu suka yi Yaman. Shi yasa kuka ji a kissar abin nan Yahuda ana zancen Yaman. To wannan korar ce suka je suka zauna shekara 100, shekara 200, shekara 300, har aka zo shekara ta 570 shine aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka. Don haka shi yasa sun malalo sun zo Madina tun kafin Al-Aus wal Khazraj ma su zo wurin. Al-Aus wal Khazraj mutanen Yaman ne, su ma da ruwa ya koro su suka zo suka zauna a Madina. To su Yahudawa sun karanta a cikin littafansu cewa annabin da Allah zai aiko na ƙarshe zai fito ne a wani wuri mai yawan dabinai. Don haka sai suka riƙa bin duk area mai yawan dabino, suka je suka zauna a nan, suna tsammanin a cikin jikokinsu ne Allah zai sa ya fito a haife shi. Sai Allah maɗauki ya fito da shi daga cikin Larabawa a area da su ɗin suke zaune. Allah ya halici Annabi sallallahu alaihi wasallama a Makka aka haife shi, kuma yayi hijira ya zo ya zauna a Madina. To yana Madina ga Khaibar, ga kuma akwai wasu eriyoyin su ma a Madina, su ma masu irin wannan ni'imar, gidan su Ka'ab ibn al-Ashraf. Yawa, duk a wannan area za ku gan shi, shi ma yana nan lib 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 da shi, da daɗin noma da sauransu. To duk nan Yahudawan suka samu suka zauna. To al-Aus wal Khazraj kuwa sai daga baya suka zo suka zauna a Madina. Wannan ƙabilu guda biyu da muke ji wanda su ne al'ansar. To Yahudawa sun riga su zuwa wurin su zauna, duk saboda abin da suka karanta a cikin littafansu. Da ya bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba daga cikin Banu Isra'ila yake ba, shine ya haifar da hassada su suka ƙi imani da shi. Shikenan sababin, ba wani abu ba. Allah kyauta. To mu je ma yustafadu. Abu na biyu, ko lokacin minti 2, to mu gama da sauri. Yace istafna min almuzabanati al'araya. Kun gani? An yi exempting, an cire, an yi togaciya ta al'araya daga almuzabana. Tunda kun dai gane almuzabana mece ce, a sayar da ɗanye da wanda yake kan bishiya a karɓi busasshe. Ana fahimta? To an hana wannan, amma saboda buƙata an halatta yin al'ariya, jam'insa shine al'araya, kamar da muka ji. Za mu kuma zo mu sake tattauna a kai insha Allah. Abu na uku, annahyu an hadhihi lima fiha min al-jahli bi tasawul iwadaini. Yawa, kun gani? An hana waɗannan abubuwa ne saboda jahilcin da ke cikin abin da ya shafi ba mu san daidaituwarsu ko rashin daidaituwarsu ba. Wal jahlu bidhalika, jahiltar wannan kuwa yufdi bina ila riba, zai kai mu zuwa a aikata riba. Abu na huɗu, min babin aula yuhramu albai'u idza ulima tafadul. Don haka duk cinikin da yake akwai fifiko a cikinsa na jinsi ɗaya, to shi ma ya zama haramun. Bainal iwadaini arribawiyaini min jinsin wahidi, in dai jinsin su ɗaya riba na shiga cikinsu, to haramun ne a yi musaye alhali sun saba. Ana fahimta? In dai jinsi ne ribawi, to wajibi ne zama mai mithlan bi mithlin, yadan biyadi. Abu na biyar, annahyu an bai'i thamari qabla buduwi salahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a saida duk wani ko fruit ko wani ɗan itace da yake kan bishiyarsa kafin nunarsa ta bayyana, Kafin ya fara jaje-jaje ko yelo-yelo ko abin da ya da masu harkar noma suka san ita ce alamar nuna. Yawwa, wannan ƙa'ida dole mu sata. Yawwa, a cikin littafan mun karanta fassarar, ana cewa fassarar ita ce hatta ya hamarra ko har sai ya fara ja. To ba kowanne abu ne alamar nunarsa ita ke ja ba, wani abun alamar nunarsa wani abun ne daban. Da haka abin da manoma suka sani ita ce alamar nunar wannan abun, to ita ce za a yi considering, ita za a lura da ita. Yace li amnil ahati, idan dai an samu kwanciyar hankali da natsuwar cewa babu wata musifa da ta shafi wannan abu na ɗan itace. Wannan shine abin da Allah ya yassare mu bi ta kansa a wannan zama. Muna roƙon Allah maɗauki ya ƙara mana ilimi, kuma ina ƙara jan hankalin 'yan uwa ɗaliban ilimi a dage a sanin wannan fage, karanta musamman karanta Kitabul Buyu ko na Iziya ne. Zai amfani saboda shumulinta, kuma akwai abubuwa da yawa da mutum zai samu. Kuma ine muku nasihar bibiyar darussan malaminmu Dr. Bashir Ali Umar, da Allah ya hore masa baiwar sanin wannan fanni. Yana da kyau ku riƙa bibiyar da fatawoyi da kuma abin da ya shafi darussan. Yanzu yana darasin Muwatta, shi ma Kitabul Buyu. Wannan Umdatul Ahkam din yayi shi tun a baya. Ku sami darasinsa na Iziya, yayi darasin Iziya a cikin littafan abin shi ma Kitabul Buyu din, zaka amfana sosai da waɗannan ka'idoji na kuma sanin harkokin cinikayya a wannan zamanin da ake ciki, da fatoyi da yawa da suke da alaƙa da harkar ilimin Islamic economics a wannan zamanin. Hakika akwai fa'ida sosai. Allah subhanahu ta'ala ya amfane mu, Allah kuma ya taimake mu, Allah ƙara mana ilimi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa alaikum assalam. Na'am. Kayan amfani? Dabino, eh. Na'am. Wani mene? Kankana. Na'am. Na'am. A'a, sai an maida ita ƙwaryar. Eh, shi nake gaya maka, laifi ne a yi hakan, a fidda ita ƙwaryar, a san dole ya zama tana da abin da masu sai da ita ko masu cinikinta suka yi ittifaki a matsayin shine ma'auninsu. Ko? Yanzu masu sai da doya, ko ai sun sani adadi suke yi. To kankana ma adadi ake ko hararta kawai ake a ce ta kai kaza, don haka guda kaza ɗinta kuɗinsa kaza. Adadi ne. Don haka a zauna a lissafa, ba harara ba ne kawai. Wannan ɗin ai shi ne dai laifin da muke faɗa na abin da ba a cire shi ba a sai da shi da wani abu ko min jinsinsa ko wani abu. Na? Yawwa. Ƙwaya 100 ita ce ƙwariya. To kaga sai a tsaya sai a lissafa. Amma idan misali mutum ya harara ya tsammaci kaza ko ya kintace, sai kuma aka duba sai ta zama 120 ce, kaga ta fi ƙwariya ɗayan a lissafinsu. Na'am. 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 To ai shine ba za a yi cinikin ba sai an san kowanne ƙwarya nawa ne. Ka fahimci abin? Ba haka kawai.
Dangane da quality, mu kintata quality.
Na'am.
Quantity dama 100 100.
Eh, o a lissafin ɗari ɗarin ne? Amma zancen quality in ba buɗe aka yi ba za a sani ba. Amma babban abu shine in dai tare aka dasa su ko aka shuka, an fahimta?
To in dai ɗaya ta nuna, to ana sa ran sauran ma jinsu ne, duk da akwai tafawuci, akwai bambanci, wata tafi wata nuna, to nan ba a kula da shi. Yawa, hukuncin na galibi ne. Yawa, alhukmu lil galibi. Na'am.
Sukan yi ta ƙwarya, lamba uku suke yi ta. Akwai lamba ɗaya.
Na'am. To.
A ƙwarya za a samu lamba ɗaya. Misali sai a ce ita wannan ₦20,000 ce. Guda ta
Na'am. Me ma'anar lambar? Girma. Yawwa.
Lamba biyu sai a ce 25,000.
Na'am.
Ita kuma lamba ɗaya sai a ce 50,000 ce.
Na'am. Na'am. Wannan ba matsala. Yayi ai yadda kasuwa ta yi determining abu haka ake tafiya, ba komai. Ni abin da nake zance shine a ce ba a yanke ta ba, mutum ya harare ya ce za ta kai kaza. Shine nake faɗakar ai haka. Shine kawai zance na. Eh, na'am. Yawwa. To ko sun yi sai sun ƙirga. To inda za a ƙirga ba matsala. Na'am. Na'am. Ka yi tambayar kawai. Na'am.
Ana bayarwa gwamnati za a bashi. Idan ka lissafa wannan kuɗaɗen da ake cira, exact ya yi exactly da yadda aka baka kuɗin da aka baka zuwa ƙarshen
Na'am. Eh. Na'am.
wannan ya shiga shi ma?
A'a, wannan daidai ne. Wannan a nan ne ake yi. Alhamdulillah, a nan ni dai na san ko nan jihar Jigawa ba a ƙara wani percentage. Yawwa. Yadda aka baka, in an baka na 500,000, to 500,000 ɗin ake cirewa. Ko? Ko ba haka ba ne? Yawwa. To wannan daidai ne, ba matsala. Wanda yake ba daidai ba shine a ƙara maka wani abu in dai cash aka baka. Eh.
Kamar kuma idan za ka karɓa a wajen wani, za ka karɓi, sai ya ce sai ka ba shi kamar 20,000 ko 30
Me ka karɓa? Kai nake tambaya. Me ka karɓa? Me ka karɓa? Yawwa, faɗi kuɗi. Ka karɓi kuɗi. Nawa? Eh. 300,000.
Sai ya ce za ka ba shi.
Za ka mayar masa?
Za ka ba shi kamar 20,000.
Ka ƙara 20,000. Riba. Riba kenan. Kafan? Na? Wanda ya ma hanya, a wannan kuma sunansa cin hanci, shi daban. Amma gwamnatin 300 za ka mayar mata. Wannan ba matsala a cinikin da kuka yi na tsakaninka da gwamnati. Shi kuma wannan da ka ɗauki 20 ka bashi, ka bashi abin da bai halatta ya ci ba. Cin hanci sunansa shi. Ba a cikin contract ɗin yake ba. Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Service ne wannan. Eh, saboda kuɗinka ne a account ɗinka. Ba a fito ma da shi ba sai ta hanyar wani, maimakon ka je banki sai ya karɓa ya baka, sai ya ce zai ciri kaza, wannan ba matsala. Eh, service charge. To mu bari haka. Za mu zo mu administrative charge, za mu magana a kansa. Insha Allah.